Mai azumi mutumin kirki ne a yanayin azuminsa. Baya faɗa, baya cutar da wani, baya zalunci, baya ha'inci, baya kallon haramun, baya aikata haramun. Waɗannan su suka haɗu suka samar da azumin. Na farko, lizimtar masallaci idan akwai dama. Idan mutum yana azumi, ya yi ƙoƙari ya tabbatar da cewar masallaci shine inda ya fi lizimta. Dama komin ƙanƙantarta, in ya samu ya je masallaci ya zauna. Lokacin da ɗan adam ya je masallaci, yana ba shi kariya akan waɗannan abubuwa na kwamacala. Na biyu, ya fa gane shi fa azumin nan ba kawai cin abinci da shan abin sha da jima'i ba ne aka ce ka bari. An ce kuma ka bar aikata abin da yake zunubi ne da kuma haramun ne. Shine ɗan adam ya ɗauka a zuciyarsa yau in ya shiga azumi ba zai aikata abin da yake shine zunubi ba. Kafin watan, Abdullahi bin Mas'udin da aka tambaye shi ya kuke fuskantar Ramadana, sai ce mu dai a cikin mu duk wanda ya ga watan Ramadana baya kwaɗayi a ce ya ga watan a zuciyarsa akwai haƙadi na wani ɗan adam a duniya. Kenan suna shigar ta bi kalbin mai salim, kamar yadda ɗan adam zai shiga aljanna bi kalbin salim, haka suke so su shiga watan Ramadana bi kalbin salim. To idan ɗan adam yana cikin watan Ramadana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza kana yawmu sawmi ahadikum, idan ranar azumin ɗayan ku ya kasance, ya ce fala yarfas wala yaskhab, ba a sarrafa su duk abin da yake da alaka na batsa ko kuma saduwa da iyali ko wani abin da yake da wannan kan na hatta daga murya shine as-sakhab. Mutum ya dinga daga murya ba gaira ba dalili, shari'a ba ta santa a wannan wata na watan Ramadana. To shine yin Ramadana azumi ake yi, daren Ramadana sallah ake yi. Kan nan ba ana nufin a raya daren gabaki ɗaya ba sai an zo goman ƙarshe. Manzon Allah yana raya goman ƙarshe ne gabaki ɗayanta, ya tashi iyalansa, kan nan kuma ya ɗaure gyautansa, bi ma'ana ya miƙe tsaye, kan nan wa ahaya laila, ya raya dukkanin daren. Amma sauran kwanakin dararrukan ba wai yana raya su ba ne gaba ɗaya, yana yi ya bacci kuma ya tashi, kan nan ya ci gaba da ibada kamar yadda ya saba. Abu ne wanda manzon Allah shi ma gama maganarsa akai, domin ke cewa mallan yada a qaular zur wal amalu bihi wal jahlu falaysa lillahi hajatan fi ay yada ta'amuhu wa sharaba. Kenan mutumin da yake cikin azumi ba a so a ji wata kalma a bakinsa mummuna, ɗaya kenan. Ba a so a ga yayi wani aiki wanda za a iya siffanta aiki da jahilci kowane iri. Kada mutumin da yake da azumi ba a cutar da wani, kai hatta faɗa baya yi. Kenan mai azumi mutumin kirki ne a yanayin azuminsa, baya faɗa, baya cutar da wani, baya zalunci, baya ha'inci, baya kallon haramun, baya aikata haramun. Waɗannan su suka haɗu suka samar da azumin. Kenan azumin ba kawai barin cin abinci ba ne da kuma barin shan abin sha. A'a, akwai abubuwan da sun tattaru. Sai dai akwai abubuwan da suke karya azumin, su kuma daban ne. Amma kuma akwai abubuwan da suka tattara azumin suka haɗa ya zama azumin. Shine ɗan adam sai ya zama mutumin kirki, kuma sai ya kaucewa duk wani abu wanda yake haramun ne. Shine lokacin da ɗan adam ya je wurin aiki yana ganin mata a wani yanayin da bai dace ya gansu ba, to kuma yake ta ƙoƙari ya kare kansa. To bi itibara kare kansa yake yi, gwargwadon iya aikin ƙoƙarin kare kan nasa, gwargwadon ladan da yake da shi gurin Ubangiji. To ashe kenan ɗan adam da yake azumi kuma ya tafi aiki wanda yake wajibi ne a kansa, dan ba ya aikin ba, ba azumin ma zai gagara, ba za a ci abinci ba. To kuma ya je aikin, to kuma yana ta ƙoƙarin ba kansa kariya, shi ma lada ne na musamman wanda ɗan adam zai samu. In ka duba dukkanin shafukan zumunta da ake da shi, musamman ko TikTok ko kuma Facebook wanda shi muka fi amfani da shi, ko kuma Instagram ko sauransu, yana da alaƙa da abubuwa guda biyu. Na farko, menene kake nuna sha'awa a kansa? Za ka tara ya fi pumping. Da haka idan sha'awar ka shaɗana ne, sai ka tara waɗannan fejin shaɗana ne za ta tahowa. Shi yasa lokacin da ɗan adam yake buɗe shafi na zumunta, Idan abin da yake buɗawa da azumi karatun Ƙur'ani ne, wa'azuzzuka da kuma abubuwa na shiri na addini, za ka zo ka tarar kuma waɗannan abubuwan su suke ta zo masa. Zai yi wahala ka ga wani abu ya zo masa saɓanin waɗannan irin abubuwan da yake ɓata lokacin sa kai. Don haka na tabbatar su samari musamman da sun fi kallon waɗannan abubuwan, wala Allah za su iya ɗaukar wannan a matsayin darasi.